Wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 25 ga wata na takwas na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, tsaron kwana 5 ko 4, insha Allah mu shiga wata na Ramadan. Allahumma ballighna Ramadana bil amni wal imani was salamati wal Islami wat tawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda. Wanda yayi daidai da 6 ga wata na uku miladiya Isa dan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratul An'ami, mun kwana daidai aya ta 99. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 100 cif. Haka ne? Allah ya ce wa ja'alu lillahi.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu aqida ta mushrikai. Allah ya ce wa ja'alu lillahi, sun sanya ga Allah, su mushrikai sun sanya ga Allah shuraka aljinni, abokanan tarayya daga cikin aljannu. Suna yi musu da'a, suna yi musu biyayya iri yadda ake ma Allah. Hatta cikin bautar gumaka suna musu da'a, suna zayyana musu, suna ƙawata musu bautar gumaka, kuma su yi musu da'a kan wannan. Sai aljannu su sanya musu sharaɗi ga yadda za su yi, su yi ma gumaka yanke-yanke, su yi sujada ga gumaka, su yi bauta ga gumaka. Kuma daga cikin aljannu ma akwai wanda su ma za a bauta musu. Duk sun kai da'a akan wannan. Allah ya ce laihinsu na gaba, wa khalaqahum, afwan, Allah tare da cewa Allah shine ya halicci aljannu, kuma sun sani, sun san Allah ya halicci aljannu, kuma tare da wannan suke musu da'a, suke bauta musu. Allah ya ce laihinsu na gaba, wa kharaqu lahu, kuma suna kirkira ƙarya ga Allah, suna danganawa gare shi banina, su dangana mai ɗiya maza, wa banatin, da ɗiya mata. Shine wa kharaqu lahu banina, suna kirkira ƙarya ga Allah, suna cewa shi yana da ɗiya maza, wa banatin, kuma yana da ɗiya mata. Su wane ne ɗiya maza wanda suke danganawa ga Allah? Su wane ne ɗiya mata ga riya wasu wanda suke danganawa ga Allah? Kamar su Uzairu, su Annabi Isa. Kaga Yahudu sun ce Uzairu ibn Allah, Kirista sun ce Masihu ibn Allah. Kaga sun kirkira ma Allah ɗiya maza, sun ce Allah sha ɗiya maza, ko ba haka ba? Su ko mushrikan Makka sun ga kirkira ma Allah cewa shi na da ɗiya mata, wai mala'iku ɗiyan Allah ne, kuma mala'iku mata ne. Ke yasa Allah ce tashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Da suke cewa mala'iku mata ne, Allah ce sun hallari tare da su ne Allah ya halicci mala'iku, to satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna. Eh, ashahidu khalqahum, haka ne ko? Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna. Da suke cewa mala'iku mata ne, ɗiya mata ne, Allah sun shaidi halitta su da an kai, to za a rubuta shaidar su. In sun ce mata ne, kenan sun shaidi wannan, za a ko rubutawa. To kun ga sun ka siffanta cewa Allah sha da ɗaya mata, kun mala'iku mata ne.
Shi yasa Allah yake siffanta dukkanin masu cewa mala'iku mata ne, Allah yake siffanta su da cewa kahirai ne. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Wanda ba su yi imani ba da inin ƙarshe, suna sunan mala'iku, suna ambatan mala'iku da sunan mata, su ce mala'iku mata ne. To wannan ɗabi'a ce ta mushrikai, Allah ka kare mu. Allah ce duka wannan bai khairi ilmin, ba akan ilimi ba ne. Ba mai aya, ba mai hujja cewa ga Allah na da kawai sun kirkira ne ƙarya ga Allah. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala da ɗaukaka, amma ya sifun, dangane da abin da suke siffanta shi da shi. Saboda idan ɗan adam ko idan bawa ya siffanta Ubangiji da cewa shi na da ɗa, to kamar ya siffanta Ubangiji ne da na ƙasa. Shi ko Ubangiji ya ɗaukaka daga na ƙasa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka akan wannan na ƙasa da suke siffanta shi da shi, ɗaukaka wadda take mai girma. Saboda samun ƙaruwa da muke ƙaunan mu samu ƙaruwa mu ɗaya adam, ai saboda na ƙasan mu ne, saboda tawayan mu ne. Kowane yana da buƙatar magadi mai kama mai, ko ba haka ba, mai taimaka mai cikin tahiyar rayuwa. Haka idan ka siffanta Ubangiji da ɗa, har tawaya ta bi ka siffanta shi da cewa shi na da mata kenan, saboda ba a samun ɗa sai ƙarshen mata. To idan ka dangana Ubangiji da cewa yana da mata, ka dangana mai tawaya. Saboda mu ɗayan adam, Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya halicci ɗan adam da rauni, ba shi sai da mace. Haka Allah ya halicce mu. Da inda ka kai munzila aure, ka kai wasu shekaru, dole sai ka samu abokiyar rayuwa, ta yanda ita ma za ta nemi abokin rayuwa, saboda tawaya ta mu. To shi ko Ubangiji in ka dangana shi da haka, ka dangana shi da tawaya. Kamar kwana ne, in ka tawaye ka siffanta Ubangiji da cewa yana kwana, ka siffanta mai tawaya. Da gajiya da mantuwa duka Ubangiji ya ɗaukaka da wannan. To shi yasa Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah dangane da abin da suke siffanta shi da shi. Haka ne ko? Wa ta'ala amma yasifuna, subhanahu wa ta'ala amma yasifuna. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ɗaukaka dangane da abin da suke siffanta shi da shi. Na'am.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce badi'us samawati wal ardi. Allah shine wanda ya halitta sammai da ƙasai, kuma an ce badi min gaili misalin sabiqin, bai gani ga wani ba ya koya, a shine wanda ya soma kirkira su, shine farko wanda ya kirkira sammai da ƙasai, bai gani da wani ba, kun ba wanda ya koyi da shi. Mun fahimta ko? To shine badi. Allah ya ce shine wanda ya halitta sammai da ƙasai. Anna yakunu lahu waladun, ta ƙaƙa zai kasancewa ɗa ga Allah, walam takul lahu sahiba, kuma alhali bai da mata. Eh, Allah ko yanzu al'adance a ce wani na da ɗa kun bai da mata. Allah ana samun ɗa ba ƙarshen mata ba. Duk wani ɗa da ka gani mace ta aihe shi, duk wani ɗa. To ta ƙaƙa za a cewa kana da ɗa baka da mata. To mamaki tambaya, Allah ya ce anna yakuna lahu walad, taga zai kasancewa ɗa ga Allah a ce Allah na da ɗa, walam takul lahu sahiba, kuma bai da mata. Wannan dangana wannan ga Allah dangana tawaya ne ga Allah. Duk mai dangana cewa Allah na da ɗa ko yana da mata, to wannan kahiri ne, qat'an kahiri ne, saboda ya dangana tawaya ga Ubangiji. Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in, Allah shine wanda ya halicci kowa da komi. Nan da Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in, shine ya halicci kowa da komi, har abin da ake cewa dan shi ne, halitta Allah ce, ba dan shi ba ne.
Annabi Isa shi da kai ya ce inni Abdullahi, ko ba haka ba? Ni bawan Allah ne. Kuma ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bi an i'budu Allah rabbi. Kaga rabbi bai ce abi, ubangijin shi ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abdan. Kowa zai zo ma Allah matsayin bawa, ba matsayin ɗa ba, ko matsayin mata, ko matsayin aboki, ko matsayin wa, ko matsayin ƙane, ko uba. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai da wata tamka wanda yanzu kai kana da tamka, kana da yanne da kanne da yan uwa, ko ba ka ba? Ya ce sai a ce ai da kaga da an ga wani an ganka, ko ba a gane ka, da an ga wani an ganka, tamkakka ne. To shi Allah bai da wannan, bai da nasaba ga kowa wanda za a cewa a karkata wajen shi, a laɓe ta ɓangare ne a samu samun shiga ga Ubangiji. Wa khalaqa kulla shay'in, komai halitta shi ne, shi ya halicci kowa da komai. Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi Allah akan komai masani ne, ya san komai, ya san duk abin da ake aikatawa, ya san duk abin da mutane suke faɗa, ya san duk abin da mutane suke siffanta shi da shi. Allah ka sa mu gane. Na'am.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Allah ce zalikum, mai muku wannan abin da ake bayyana muku, halittu da arzikta ku da kula da ku, ba ku lahiya, wanda ya halitta sammai da ƙasai, wanda ba za a dangana shi da cewa yana da ɗa ko mata ba ko ɗiya. Zalikum, wancaninku da ake bayyana muku nan, Allahu shine Allah. Allahu akbar. Wanda la ilaha illa huwa, sama da ƙasa ba abin bauta da cancanta sai shi. Allah ya ce khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin kowa da komi, duk abin da kake gani Allah ya halicce shi, halitta ce ta Allah. Allah ya ce kuma fa'buduhu, ku yi bauta gare shi, ku bauta mishi, ku bauta mai. Wannan shine haƙƙin Ubangiji gare mu, shine mu'amala da za mu mu'amalanta Ubangiji. Haƙƙin bauta ne kawai. Bauta haƙƙin Ubangiji ne. Shi yasa annabi ya faɗa ga Abu Zar al-Ghifari, ya ce shin ka san haƙƙin Allah ga bayinsa? Ko Mu'az bin Jabal afwan, ya ce Mu'az bin Jabal, kuma ka san haƙƙin bayu ga Allah? Mu'az bin Jabal ya ce Allah da annabi sun ka sani. Annabi ya ce Mu'az dan Jabal, haƙƙin Allah ga bayu shine su bauta mishi. Su bauta mai, kar su haɗa shi da wani cikin bauta. Shine haƙƙin Ubangiji. Wallahi duk wanda ya bauta ma Allah, ya kaɗaita Allah shi ɗaya da bauta, ya ba da haƙƙin shi. To haƙƙin muku ga Ubangiji shine haƙƙin mu ga Ubangiji. Allah ya ce zai shigar da dukkanin wanda ya bauta mai bai haɗa shi da wani ba cikin bauta, zai shigar da shi aljanna. Fa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. In mun cika alƙawali mun ka bauta mun kaɗaita shi, to alƙawalin na shigar da mu aljanna Allah zai cika mu wani. Amma da mu yi bauta ga wani wanda ba Allah ba, to kaga akwai matsala. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce fa'buduhu, ku bauta mishi, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah akan komi wakili ne, shike kula da komi, shike kula ga kowa. Ba wani abu wanda za a cewa mala'iku ko wata halitta suna kama ma Allah, wallahi babu shi. Yanda kaga muna bauta, yanzu ba gashi muna bauta ga Allah ba. To mala'iku da suke tare da mu suna rubutun ayyuka da sarwa abubuwan da suke yi, ai su ma ibada su ce. Ibada ce da Allah dora musu, amma ba suna kama ma Ubangiji ba ne. Yalla mun fahimta. Ba wani abu wanda za cewa ga wani dan adam ko wani mala'iki yana kama ma Allah, wallahi babu shi. Saboda kowa da komi bayan Ubangiji ne. Hatta mala'iku bayan Ubangiji ne, bauta ta suke yi, yanda muke bauta. Yanda in ba mu yi bautan nan mun saba ma Allah, haka su ma Allah taqdir. To kaga shi Allah akan komai wakili ne. Bai sa kowa shi wakilance shi da aiki.
Akan komi shine wakilin kowa da komi. Duk wanda kaga shina wani abu, ibada ce tashi. Allah ka sa mu gane. Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Kuma shi Allah, mu sani siffa ta gaba, la tudrikuhul absar, gannai ba su riskan Ubangiji su yi mai gani na ƙwaƙ, gani wanda za a cewa ƙwaƙwaf sun ga Ubangiji, haƙiƙanin ganin Ubangiji. Gannai ba su riskan Ubangiji. Wa huwa yudrikul absar, amma shi Ubangiji shi yake rizkar gannai, shi ke ma bayu gani na ƙwaƙwaf. Wa huwa latiful khabir. To wannan aya, malam, aya ce wadda dole ku kashe kunnai ku fahimce ta, saboda tana daga cikin ayoyin da ake sanya shubuha a kore nassosi wanda sun ka tabbata. Kun gana Allah ya ce la tudrikul absar, gannai ba su da tsakon Ubangiji. To wasu suna laɓewa da wannan aya su ce ashe ba a ganin Ubangiji duniya da lahira, wanda wannan tunani ne wanda yake akwai kuskure cikinsa. Tunani ne wanda ba shi annabi ya fassara aya ba, ba shi magabata sahabbai sun fassara aya. Alqur'ani ya nuna ana ganin Allah iri na alƙiyama mutanen kirki. Sunnan annabi ta bayyana. Saboda akwai abin da ake kira an-nazaru, akwai abin da ake kira ar-ru'ya, akwai abin da ake kira al-idkar. To idkar, ka rizki abu, ka gane shi, ka kalle shi kallo na kwakwaf cikin shi da wajen shi, shine ayat take ne. Kuma akwai korewa, kana iya ka karanta ta da korewa, la tudrikul absar, gannai ba za su rizki Ubangiji, mana duk wani mai gani ba zai iya ganin Ubangiji ba, sai ka wasa rashi amma nan duniya. Yalla mun fahimta. To amma lahira fa zai bayyana. Eh, zai bayyana bayoyinsa mutanen kirki su gane shi, kamar yadda za mu ga nasoshi. Shi yasa Ibn Kathir, Allah shi mai rahama, ya ce wa nafayu idkar al-khas, da an ka kore rizqar ganin Ubangiji, gani na kwakwaf, da an ce la tudrikuhu al-absar, gannai ba za su rizki Ubangiji ba, mana ba za su gani ba, kaga an kore wannan ko ba haka ba? Yace wannan korewa da an kai la yanfir ru'yata yawm al-qiyama, baya kore ganin da za a yi mai iri na al-qiyama, iz yatajalla li ibadihi al-mu'minina, ta yanda Allah zai bayyana ga bayu ne mutanen kirki su gan shi. Ashe da an ce la tudrikul absar, ya ce wannan korewa da an kai ba wai shi ke nuna hatta iri na alkiyama ba. Alkiyama Allah zai bayyana ga bayunsa. Nan ne duniya ba wani wanda zai ganin Ubangiji, wanda Qur'ani ya bayyana da wannan. Kudi ba Annabi Musa alayhi salam, ana kiran shi kalimullah, ba kalamullah, kalimullah, wanda yake magana ga Allah. Annabi Musa ta yi munajati ga Ubangiji, kamar da za mu gani bayan wannan sura, suratul Araf. Ubangiji ya alƙawari ga Annabi Musa ya ɗauki azumi kwana 30. To raddare na ƙarshe Annabi Musa fastaka, sai aswaki saboda munajati ga Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce Musa, amma ta'lam anna fami abin nan fami sa'imi atyabu indi min rihil misk? Shin Musa ba san iskan bakin mai azumi ya soyuwa garan ba yada turaren miski? To sanadiyar wannan Allah sai ya ƙara mai kwana 10. Fatamma miqatu rabbih 40 yawma. Sai an ga 10 an ka dora bis 30, kaga kwana 40. To ga Annabi Musa dare na 40 ya zo jan Ubangiji, yana magana da Ubangiji, yana jin magana Ubangiji. Wannan shauki, jin daɗi sai ya ja shi na yana son Ubangiji ya bayyana ya gane shi. Saboda ba abin da ya komi daɗi duniya kamar ganawa da Ubangiji.
Dibo yanzu sallah da muke yi, shi yasa wanda bai san muhimmancin sallah ba shi ke doka sallah ba wani abu ba ne mai muhimmanci. Amma duk masu imani sun san ba abin da kai da sallah muhimmanci. Annabi da ya shiga damuwa al'amarin duniya, da ya shiga halin kakanikai, sai shi a rola ya kabbar sallah. Yace wa ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya min jin daɗi cikin sallah. Duk damuwa ka da ka shiga sallah, damuwa ta gushi. In kaga kana sallah damuwa ta gaba ta gushi, wato ga bincike imanin. To diba sallah da ya zama munajati ne ga Ubangiji, shi yasa idan kana sallah kake jin mi, kake jin daɗi. Amma ga mummuni mutumin kirki, to ina da wanda yake jin muryar Ubangiji, yana magana Ubangiji na me san mai suna tattaunawa, me kake tunani? Ba abin da ke da wannan daɗi. Ai kan misali hadisin da mun karanto jiya, annabi ya ce ni ba ɗaya ba ne da ku, saboda ni ana ciyar da ni, ana shayar da ni. Ma'ana maluma sun ce magana da yake yi da Ubangiji, ganawa ce da Ubangiji, sai a kuraye mai ji yiwuwa. Wannan ganawa bai ma ji yiwuwa, ya manta da shi yiwuwa, saboda ba abin da kai da ganawa da Ubangiji daɗi. Shi yasa da Ubangiji zai bawa tambaya guda, saboda jin daɗi sai ya taba Ubangiji amsa hawa da ba a tambaye shi. Game da shi na gana da Annabi Musa, sai ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene yake ga hannunka na dama ya kai Musa? Amsa ba ta da waya ko? Sai ya ce hiya asaya, sanda ta ce, ko ba haka ba? To amma Musa sai ya tazarci, ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra, saboda jin daɗi. To shi yasa zo Annabi Musa gashi yana munajati ga Ubangiji, sai yana so yanzu ya ga Ubangiji yake so. Shine Allah ya ce walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, lokacin da Musa, Annabi Musa zo zuwa ga miƙatin mu, tattaunawa da zashi ga Ubangiji na abaka shi littafin at-taura ya zo ma al'umma ta ya karantar da su. Ala Annabi Musa ce rabbi arini anzuru ilayka, ya Allah ka nuna min kai in ganka. Kenan sautin bai isa ba, son shiga Ubangiji. Ala sai Allah ce ma Annabi Musa lan tarani, ya kai Musa ba za ka ganni ba. Kaga lan tarani Allah ya kore gani ne amma nan duniya, ba wai ya kore ganin sha abada ba. A lan tarani, Musa ba za ka gani ba nan duniya. Annabi Musa dai nace ya Ubangiji, yana ta nacewa, yana ta roƙon Ubangiji, ya Ubangiji ina so in ganka. Sai Allah ce to walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To yanzu kai dubi zuwa ga duci gashi nan na Tur, babban duci, ka sifanta shi ko daidai da masallacin gare ka san dai yana da girma. To Allah ya ce har idan duci ya tabbata, idan haske na bayyana akan duci, duci ya tabbata yanda yake, fa sawfa tarani, zaka gani. Annabi Musa yana son kawai ya ga hasken zati ya bayyana ga Ubangiji domin ya ga Ubangiji. Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Lokacin da hasken zati na Ubangiji ya dan bayyana, maluma sun ce misalin hasken yanda ka san daidai ka hau allura, haje wanda zai shigo daidai ka hau allura, to shine ya hau bisa dutsen Ur, ba hasken zati gaba ɗaya ba, haske kaɗan ne ya hau bisa dutse. Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Lokacin da hasken zati ya bayyana ga dutse, ja'alahu dakkan, sai wannan hajan ya saya gari ya zan dakkan, ya saya dutse zan gari. Wa khara Musa sa'iqa, annan Musa sai faru yana sumalla, ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado daga suman da yayi, qala ta subhanaka tubtu ilayka, ya Ubangiji tsarki ya tabbata gare ka, tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka, na zanta a ce ana ganin ka duniya ba a gare ka. To muhallin shi cikin wannan aya, kun ga Allah ya kore cewa ba za a gan shi ba duniya. To yanda aya ta yi bayani wannan aya haka ragowa ayoyi, kamar yanda Aisha Allah ya ƙara mata yarda, mal ya ce wa lihadha kanat Aishatu thabatat ar-ru'ya fil akhirah, tattabbatar da lahira ana ganin Ubangiji, wa tanfiha fid dunya, sai ta kore cewa duniya ba za a ga Ubangiji ba, amma lahira za a gane shi. Kuma mal ya ce wahtajjat bi hadhihi al-aya, sai ta kawo hujja da wannan aya, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Nan duniya ba mai ganin Ubangiji, amma lahira Ubangiji zai bayyana ga mutanen kirki za su gane shi. Allah ka sa muna ciki. Hadisan da za su ƙara karantar da mu cewa duk me ce maka hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Ubangiji, Wannan hadisai suna kore cewa hatta annabi bai ga Ubangiji ba, kamar yadda shi kai ne ya bayyana, kuma matar shi ta bayyana. Akwai Masruq, Masruq yana cikin tabi'ai mayya mayya kuma malumma, yana da cikin mayya mayya almajirai na Aisha. Ya ji Aisha tana kawo hujja da wannan aya, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Ba ganne ba su ganin Ubangiji, amma shi Ubangiji yana gani, yana riskar ganne. To shi ko da fahimta tai din da ka fahimci Alkur'ani sai ga wani ya ka fahimta shi. Shi ko da fahimta tai da Allah yake bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala qad ra'ahu nazalatan ukhra, inda Allah yake bayanin abin nan, wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, wannan ayoyi su ne hujja tai. Yace a'a, annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah dan ga ayoyi. To sai Aisha tace wannan ayoyi da kaka hujja da wasu, kaka hujja da su, ni ce farko ta tambaye annabi akan su. Duk cikin ɗan adam ni ce farko da tambaye annabi akai, kuma ya ce mala'ika Jibril da gani ba Allah ba. Kuma ta shi ce, kuma ta ce annabi ya ce a riƙe rabin ilimi gare ta. To abin ya kai ya kama hankali ne ƙwarai. Yana cewa Aisha, a dai mai a hankali in fahimta me kike nuhi. Da zamnar shi tace to zamna ka shi. Tace ayoyi guda uku zan karantar da kai. Tace ka sani, a man haddathaka, duk wanda baka labarin cewa anna Muhammadar ra'a rabbahu, abana farko ka sani, duk wanda baka labarin cewa annabi Muhammad ya ga Ubangiji ne, faqad kadhab, wallahi yayi ƙarya, inji Aisha. Summa qara'at, sai ta karanta wannan aya, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Aya ta bi kuma ta kafa mai hujja, tace Allah ya ce wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab. Tace dan haka wannan ayoyi duk wanda ya ce maka Allah ai annabi ya ga Allah, ƙarya yake yi. Hujja ta bi ta Abu Zar al-Ghifari, kakin mu kawo cikin abubuwa guda uku da ta yi bayani. Abu Zar al-Ghifari ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da an kai Isra'i da Mi'raji da shi, ya tambayi Annabi ya ce ya Rasulullah, hal ra'aita rabbaka? Shin da ka taka an ka taka sama da kai kaga Ubangijinka? Fa qala, Annabi da kai ne ya ce nurun ya Abu Zar al-Ghifari, ya Abu Zar al-Ghifari, nurun, haske da gani, anna arahu, haske yayi wa ya zan gane shi, haske yayi wa ya zan gani ne. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya annabi ya ce ra'aytu nuran, na dai ga haske, na ga hasken zati amma ban ga Ubangiji ba. To kuma gashi Aisha, hadisin Aisha ta ce duk wanda ya ce maka annabi ya ga Allah, to ya ma annabi ƙarya. Tace abu nabi da zan baka labari, man akhbaraka annahu ya'lamu ma fi gadan faqad kadhaba. Duk wanda ya ce maka annabi ya san abin da za a yi gobe, ma'ana annabi ya san gaibi. Duk wanda ya ce maka annabi ya san gaibi, Aisha tace faqad kadhaba, yayi ƙarya. Summa qara'at, sai ta karanta aya, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais, har zuwa ƙarshen aya. Aisha ta hake ba da bayanin yanda duk wanda ya ce maka annabi ya ga Allah ƙarya yake yi. Tace haka duk wanda ya ce maka annabi ya san abin da za a yi gobe, ma'ana ya san gaibi, to ƙarya yake yi. Abu na uku tace mana akhbaraka, duk wanda ya baka labari anna Muhammadan qad katama, wai annabi Muhammad ya koyi wani abu na manzanci, tace faqad kadhaba, yayi ƙarya. Summa qara'at, sai ta karanta ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. To kun ga wannan duk yanda zaka sanin tafsiri ko duk yanda zaka son annabi, Aisha ta yi son annabi. Kuma duk yanda zaka fahimta Qur'ani ta yi ka fahimta Alqur'ani. Kuma da kanta tace annabi ya ce ba Allah ya gani, malaika Jibril ne ya gani. Wala qara'ahu nazratan ukhra wala qara'ahu bil ufuq al mubin. To annabi ya ga malaika Jibril ne. Annabi ya ce ya ga haske, bai ga Allah ba. To mi annaka ka tabbatar da magana da annabi ya tsaya akan ta. Allah ka sa mu gane. Amma ini na alƙiyama duk mu ne masu imani za su gana Allah. Duk mu ne masu imani za su gana Allah. Allah ka sa muna ciki. Dan annabi da kai ne ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama kama tarawna hadha al-qamar. Ai daidai sahabbai sun tambaye annabi, Lokacin nan wata yana Lailatul Badar, yana 14, ya bayyana da haskensa. Ɗaya daga cikin sahabbai ya tambayi annabi, wa alƙiyama za mu ga Ubangiji? Sai annabi ya ce, innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamah, za ku ganin ubangijin ku ranar alƙiyama, kama tarawna hazal qamar, kamar yadda kuke kallon wannan wata. Nan da an ce za mu ga Ubangiji kamar da muke ganin wannan wata, sai annabi ya ce la tudamuna fi ru'yatihi. Ai yanzu wajen ganin wata da Allah ana tunkoso, duk tsawon mutum kana ta kai wannan gusa ka tare min. Da Allah akwai mai tare mutum? Inda zauna kake za ka gano Ubangiji, inda kwance kake za ka gano Ubangiji, in tsaye kake, in tsaye kake, duk za ka gano. Yadda kake ganin dai wata iya hito ya bayyana da haske ne ya kai 14, 15, na tsaye zai gani, na zamna zai gani, na kwance zai gani. To haka ne alƙiyaman mu ne za su gano Ubangiji, ba mai tare musu ganin Ubangiji. Da ya ce wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Duk masu imani Allah ya ce da Allah da kanshi ya ce wasu sukoki suna cikin haske saboda zuwa ga Ubangiji suke dubi. Kuma Allah ya kore ganin shi da wasu bayu wanda ba mummunai ba, ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su game da ubangijin su wannan yini an sha maka ba su ganin Ubangiji. Kun ga ashe nassi ya karantar da mu nan duniya ba a ganin Ubangiji, duk matsayin mutum bai ganin Ubangiji, amma alƙiyama za mu ga Ubangiji insha Allah. Akwai hadisin da sun ce ya tabbata annabi ya ga Allah amma cikin kwana, amma gashi bai gane shi ba, haske ya hana shi gane shi, irin yanda haske ya hana Annabi Musa shi gan shi. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce la tudrikuhu al-absar. Kenan wannan aya sai mu fahimce ta ma'ana biyu. In muka kore gani kwata kwata, ka fassara ta cewa la tudrikuhu al-absar, ganne ba za su riski Allah ba kwata kwata, ba za su ga Allah ba sai ka doka nan duniya. Wa huwa yudrikul absar, amma shi yana rizkar gannai, yana ganin kowa. Ma'ana ta biyu kuma yadda za ku fassara shi, la tudrikul absar, gannai ba za su ga Allah gani na kwakwaf ba. Mun gane gani na kwakwaf, ma'ana alƙiyama za mu ga Allah, amma gannai ba za su gane shi ba gani na kwakwaf. Ya ce gani na kwakwaf, kaga mutum cikin shawajin shi. Ai ko yanzu gani ina kallon kuna kallo na, mun ga juna, amma mu yi ma junan mu kallo na kwakwaf. Eh, kallo na kwakwaf shine kaga mutum cikin shi da wajen shi ko ina gani. To shine la tudrikul absar, ganne za su ga Ubangiji inna alqiyama na mummunai, amma ba gani na kwakwaf ba. Amma shi wa huwa yudrikul absar, shi yana rizqar ganne, yana rizqar ganne gani na kwakwaf, cikin ku da wajen ku Allah ya sani. Allah ya ce wa huwa al-latif. To kalma ta al-latif tana da ma'anoni. Al-latif yana ɗaukar mai tausayi, wa huwa al-latif, Allah mai tausayi ne, khabirun mai ba da labari. Kuma wa huwa al-latif kana fassara shi wa huwa al-latif, Allah masani ne da duk abin da ba su suke aikatawa. Al-khabir kuma zai ba su labari, tunda ya sa abin da suke aikata, me ya rage kenan? Ya ba su labari. Na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Ya ku bayo Allah, Allah ya ce ku sani haƙiƙa ya zo muku basairu min rabbikum, abin lura ya zo muku daga Ubangijinku. Menene abin lura? Imamu Zamakhshari ya ce shine Alqur'ani. Alqur'ani ya zo muku daga Ubangijinku. Ba wani yau duniyan nan wanda zai cewa bai san Alqur'ani ba, komai kahircin shi ya san Allah saboda Alqur'ani, kuma ya san Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda wannan domin ya zai yankan hujja ga bayu, ba mai zuwa inna alkiyama ya ce ba ai mai wa'azi ba, bai ga mai wa'azi ba, babu shi. Shi yasa Allah yake cewa a karantar da bayu, qad ja'akum basairu min rabbikum. Abin lura Wanda ake so ga kowa ya sai ya lura, ya fahimci ma'anar Alƙur'ani, ya san girman Alƙur'ani. To wannan abu wanda ake so ka lura ka san girma ne ka san shi, wallahi ya zo maka, ya zo muku. Dan haka Allah ya ce, faman abasara, duk wanda ya lura, ya mayar da hankali na ya fahimci Alƙur'ani, ya san dokokin da Allah ke karantar da shi a cikin Alƙur'ani, wali nafsihi, wannan kan shi ne yawa wallahi. Duk wanda ya nemi ilimi na sanin Allah, yanda zai bauta ma Allah, kan shi ne yamma. Allah ya ce wa man amiya, wanda ya makamce mu Alƙur'ani, ya makamce mu sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya makamce mu addinin Allah, fa alaiha, to makabtan nan tana akan rayuwar ta makabci. Kisa an kare usuran na dama au nuzura. Ba mai cewa yau alkiyama ya tashi ya ce yana da hujjar da zai kawo ta gaban Ubangiji, ya ce zai kawo Ubangiji hujja, ai mu garinmu babu malamai. Da Allah, ai wallahi in ma akwai al'ummar da ba su ta cewa gaban Allah bai kai da mu ba yanzu nan, wallahi Allah. Dan tsananin mutane sun san malumma ba su da makiya kamar malumma. Allah Ubangiji mun san su, da haƙƙayya muke yi da su. Ko ba haka ba? Wani gidansu akwai malami, in ma babu gidansu makwabtansu akwai malami, in ma babu makwabtansu dai akwai malami. Amma ko ne kawai abin da ya sa ma gaba neman dukiya. Da yawa sun doki karatun addini aikin malamai ne, da yawa. Shi yasa abin bakin ciki, wani iya ta aikin haji, wata yana samu Alkur'ani da can, ya to da Alkur'ani, iya zaka sai ya sarka shi cikin gida ne, wata da watanni, shekarar shekaru, sai can ya lura da shi ce kai, gaskiya bai gaskiya ba. Ya shiga mana malami liman kin karcin su, malam da Allah abin ga naku shina can, wallahi ni sarkai na shike wallahi, tun zakkuwa ta sarkai na shike wallahi, wai abin su malam. Wani waza malami zai tambaye shi mina na Qur'ani, Qur'ani wallahi tun zakkuwa ta malam, ai an ce Qur'ani iya kura malam akwai zunubi, akwai layi, ko ba haka shi sani ce a ta dake shi, wai Qur'ani. Kai musulmi Qur'ani ma ba ka kira ba, wai kuma abin maluma, to kai ba musulmi na ba. La hawla wala quwwata illa billah. To wani shi ma baki ciki ko sunan shi bai kira ba. Maimakon mu musulmi sai ce mu musulmi, al'ummar musulmi. Da yawan da gare mu mu musulmi. La hawla wala quwwata illa billah. Kuma yanzu irin wannan kace mai jahili fa sai ko ya araba ka da shi. Wa ni kai ne zai ce wa jahili? Ya shi ta baka labarin duniya, shi ya zo ƙasa kaza, ya zo ƙasa kaza, ya zo ƙasa kaza, ya gwagwarmaya da kaza, ya Allah sawaba. Allah musulmin da bai karanta Alƙur'ani ba yayi kumiya. Duk musulmin da bai karanta Alƙur'ani yayi kumiya. Mi za ka zo ka ce ma Allah? Tun cikin kabari wallahi, tun cikin kabari sai ayi mutum tambaya akan Alƙur'ani. Dan da mutum ya mutu an binne sai a tayar da shi. Mala'iku bi kamar da annabi ya ce za su zamanar da shi. Su ce man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za qara'ata. In ka sa ma su yi maka yan na yan tambaya ɗaiɗai, in ka rashin sa a gaba ɗaya za su tambaye ka man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za qara'ata. Amma mu'mini mai iman duk sifar da suka zo mai daman Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zai tabbatar da su su ba da amsa. Ana ce maka man rabbuka, ce rabbi Allah. Wa ma dinuka, dinil islam. Wa man nabiyuka, rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma za qara'ata, qara'atu kitab Allah wa amantu bihi wa saddaqtu bihi. Sai a ce kwanta kamar sabon ango, kamar angon da ba mai haƙƙin ta sai iyalinsa. Amma wallahi duk wanda bai karanta Alqur'ani ba, da an ce ma za qara'ata, to kai ko da ma karatun jaridu na ka tai. Balantana wanda su ba su da addini sai ƙwallo, Ina za ka? Ƙwallo. Ina da ina ka hito? Daga wurin sauraron ƙwallo. Daga fada hirar mi kun kai? Ƙwallo. Ka tashi da tunanin mi? Ƙwallo. Da ka dibi sallah, mine za ka daga kallo? Ƙwallo. Da irin wannan aka tambaye shi, man rabbuka, wane ne Ubangiji shi? Sibarte mana, sibarte, sibarte. Ko shi kire wani ƙwace na ƙwallo ko wani zarumi a ƙwallo. Duk abin da mutum rayu da shi, da shi ne zai tashi. Wallahi duk abin da kan rayu da shi kana so, da shi za ka tashi. Idan kan rayu da su Alƙur'ani, ka diba har cikin mahalkinka sai ta yi ka zama harkin Alƙur'ani. To amma ka tambayi masu sibartan balo, sibarte na hauka, ƙarshen ta yi matar ta ce mai, eh, kai ka tashi ka ta kuwa shi da dare ka ta kuwa, saboda abin da a cikin rayuwar shi kenan. Saboda duk abin da kake so shi ake rataya maka. Man allaka shay'an wukila ilai, haka annabi ya ce. Duk wanda rataya maka ne so abu, sai alakanta mai shi. Ka sibarte, ka yi ƙaunar ‘yan balo fiye da masu karantar da ku addini. Shi yasa kana iya zakuwa ka ba da haɗin kai wajen kallon ƙwallo, amma ana karatun Alkur'ani, ana tafsiri ga makarantun ne, sai dai ka bar su ka wuce. Kuma ka ce ka ba da amsa daidai cikin kabari, wallahi da wuya, sai an tuba an gyara. Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum faman abasara falinafsihi wa man amiya fa alaiha. Allah ya ce basair ya zo muku, abin da za ku lura ku gane shi ku fahimce shi shine Alqur'ani. Duk wanda ya lura da shi dan kanshi, wanda ya makamce mai dan kanshi, shine ya makan shi. Musamman ga wata na Ramadan nan ta, idan Allah a ji tsoron Allah. Duk mai bibiya abubuwa na shirme, seri seri ta filmkin nai da ta ƙwallo da ta su abubuwa daban-daban, wallahi mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu mayar da hankalinmu da Alƙur'ani da karatun addini. Ba shirme ba. Wata na rahama gashi nan zai kama, ba wanda ya kowa hasara sai wanda wata Ramadan zai shigo bai abin da za a gafarta mishi. Amma yanda kake wajen Ramadan, hatta cikin Ramadan, wace irin rayuwa ce? Yanda ka saba garrama da kuwa da ɓace-ɓace da yi da mutane, har wata na Ramadan haka za ka yi, babu bambanci. Wace irin rayuwa ce? Kenan kai baka iya hana ranka abin da ranka yake so wanda yake na haram. Allah ka kare mu. Allah ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban kasance gare ku mai tsaro ba. Annabi bai tsare kowa ya ce dole sai ayi. To inda annabi ba a sa shi tsaro ba, ina da mai wa'azi? Duk abin da adda masu wa'azi tun daga annaba da manzanni da malumma, abin da annabi su isar, su yi bayanin aya, su yi bayanin addini. In mutane sun aikata fa ni'ima, su ma kansu da suke faɗi in ba su aikata ba, to azaba su da laihinsu he su hi wanda suke faɗa ma. Kenan duk babu hita. Maluma suna zagafa ku ce da kuna ake kuna ta ganin an alaci muku mutunci. Ko maluma in ba su yi aiki da abin da suke faɗi ba, to ƙara ku da su. Allah ka kare mu. Na'am.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa kadhalika, haka dai inda ake ta bayyana muku ayoyin Allah. Ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kaza za a yi a bar kaza. Allah ya ce haka ne nusarriful ayat, muke tarrabe wa ayoyi, muke tasarrafa su. Ayi bayanin huta, ayi bayanin aljanna, ayi bayanin biyayya ga iyaye, a canza a ce bayanin jihadi, a canza ayi bayanin kaza. Haka Allah ke tattanza ayoyi. Bayani wadih, ba bayanin da ba a yi muku ba, komai an bayyana muku. Amma Allah ya ce kahirai idan sun ji annabi na bayyana musu ayoyi, yau a ce kaza, gobe a ce kaza, kai Allah ya ce wal yaqulu, sai ga suna faɗi da rasta, ya nema ne yayi karatu, darasta ya zo ne an koyo mai. Akwai ƙira'ar darasta, mana kenan kama a ce ban in baka, kamar tunda sun ga ce wa qala allazina kafaru, inda sun ce ma annabi tumla alaihi bukrata wa asila, kamar yana zuwa ne ana mai imla'i, a karanta mai, ya nemi a karanta mai, sai ya zaka ya haddace, gobe ya zaka a ƙara mai. Kenan ban in baka, wani na faɗa mai Qur'ani, shi ko shi na faɗa mai abin da ya sani, shine darasta. Ai shi ake kira at-tadarus, ƙara ma juna ilimi, ko ba haka ba? A fahimtar da juna, ka fahimtar da ni in fahimtar da kai.
Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha, afwan, wa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Kaga haka Allah ya ce kahirai sun ce asatirul awwalin iktatabaha, wai tatsunonin mutanen farko ne, iktatabaha, yan nemi a rubuta mishi, an ka rubuta mai, wa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Da an ka rubuta mai sai shi ya zakko ana mai darasin sa sahi da murici, ya iya sai a ƙara ma. To shi ma abin da ya iya sai ya koya musu. Eh, shine suke siffanta shi cewa darasta ko darasta, a yayin ya nemi ilimi ne, ya nemi sani ne. Eh, Allah ya ce walinubayyinahu ko liqaumin ya'lamu. Allah ya ce kuma domin mu bayyana alqur'anin da mutanen da suke da sani dangane da Allah. Allah ka sa mu cikin su. Na'am.
اتبع ما أوحي إليك من ربك. لا إله إلا هو. وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Dan haka Allah ya ce ittabi, ka bi, ma uhiya ilayka, abin da aka yi ma wahayin sa, min rabbika, daga Ubangijinka. Bana alquran da anka maka wahayi daga Ubangijinka, Allah ya ce ka bi wannan alqur'ani. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da cancanta sama da ƙasa in banda Allah. Allah ya ce wa a'rid anil mushriki, daga kawar da kai ga wanda suke mushrikai. Duk abin da za su faɗa gare ka, duk ta'annutin da suke taimaka, duk abin da suke shiryawa gare ka, Allah ya ce kawar da kai akan su. Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ma ashraku, da ba su shirka ba. Allah ya ce wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu sanya ka zan mai tsaro akan su ba. Kuma anta alaihim biwakil, Allah ya ce ba kasance mai kula da sha'anin su ba. To nan ku fahimci wannan aya. Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, da irin ayoyin da mun ta bayani akan su, irin waɗanda idan ka dibi ayar ka ce mutum kina yana iya kawo hujja, ya ce a to ashe shirka da nake yi Allah ya ga dama, kahirta da nake yi Allah ya ga dama, zinar da nake yi Allah ya ga dama, ko ba haka ba? Tun daga shi Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya ga dama da ba su shirka. To kenan mutum yana iya kawo hujja ya ce haka Allah ya kaddare shi? Amsa shi ne a'a. Shi mai hankali bai kawo hujja da haka Allah ya kaddara min, sai dai sai kawo hujja haka Allah ya halice ni akai, ga abin da Allah ya halice ni domin shi. Yalla mun fahimta. Da akwai abubuwan da kaddara ce yanda Allah ya kaddara duniya ta kasance, akwai kuma abubuwan da haka Allah ya shar'anta bayu su kasance. To duk masu hankali sai dai su kawo hujja da shari'a Ubangiji, ba za su kawo hujja ba da kaddara ta Ubangiji. Yanzu shari'a ta Ubangiji, Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu annajdain. Yace kuma ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Kaga haka Allah bayyana muna kenan akwai abin da ya halicci bayu akai, ma'ana ya halicce su ga wanda in sun gabi hayya sai aljanna, ga wanda in sun gabi hayya sun gabi sai huta. To yanzu ba wai hayya da zaka dibi ka ce wannan hayya da nake ta huta ina akanta sai na mutu akanta, saboda haka Allah ya kaddara mini. Mun fahimta? Sai a ce to ina na Allah ya kaddara ya yarda bayu ne su yi abin da za su shiga huta. Yanzu mutum ya zaɓi hayya ta sabon Allah, hayya da ke kai huta, sai a ce maka ina na Allah ya wajabta ma bayu ko ya ƙaunaci su bi hayyar da kansu huta? Babu. Da ya ce wala yarda li ibadihi al-kufur, Allah bai yarda ma bayunsa ba kahirci. Walakin karra aminana, karra aminana, Allah ce karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Karaha ilaykum al-kufra, Allah ya kyamata muku kahirci, wal fusuqa da sabansa, wal isyan Da sabansa. Amma habbaba ilaykum al-imana, shi imani Allah ya kaunata muku shi, ku yi abin imani. To ashe abin da Allah yake kaunata mu da shi, shi ya kamata mu kawo hujja, ba abin da Allah ya kyamace mu da shi ba. Yalla mun fahimta, abin da Allah ya kyamace bayu da shi shine saba mai su ga hanyar da za shiga wuta. Abinda Allah ya soyan ma bayu su so shine su so abin da da zama da'a ga Allah. Yalla mun fahimta. To shi yasa duk mai hankali yanzu in yana sallah, misali kana sallah, sai a ce ma to kai sallah da kake dan me zaka yin sallah? Kaga ana neman mi gare ka? Dalili. Baka da ayoyi cikin Alqur'ani? Allah ce wa aqimu salat, ko ba haka ba? To kai da kake sallah, wahana mai sallah? Sai ce Allah ya kaddare ni, in Allah ya kawo lokaci sai yi. Da Allah wata hujja ce? Ba hujja bace. Shi yasa kullum abin da ake kawo hujja da shi, abin da Allah ya shar'anta, shari'a ake. Ai yanzu gashi annabi ya bayyana mana cewa kowane ɗan adam an rubuta kaki ya shigo duniya, an rubuta mai abubuwa guda huɗu: bi katabi rizqi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id, ko ba haka ba? Arzikin da mutum zai ci, ajali ne, shekara nawa za shi, aikin da za shi yi, wani irin aiki za shi duniya, dan wuta ne ko da aljanna, duk an rubuta. To amma yanzu wannan hadisi shine za mu dogaro mu yi aiki da shi, ko nassan Alqur'ani da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan yanzu misali shi wancan an bayyana mana shine amrul ghaibi ne. Yan ce amrul ghaibi, yanzu misali nan da muke ba wanda sai inda aka rubuta shi, ko akwai wanda sani? Duk abin da yake buye gare ka ba ka hujja da shi, sai dai abin da an ka bayyana maka. Abin da an ka bayyana maka shine ibada. Kuma Allah ce ma faratna fil kitabi min shay'in. Gashi nan kuma Allah duk ya mana bayani, qad ja'akum basairu min rabbikum. Duk wani abu wanda Allah yake so gare mu, Allah bayyana mana. Duk wani abin da Allah baya so ne gare mu, ya bayyana mana, ko ba haka ba? To ashe kullun za mu kawo hujja ne da abin da Allah ya bayyana mana mu aikata. Abin da ya hane mu hannu, ba wai ka laɓe kai zaman ne ka ba, ka ce haka Allah ga dama, sai Allah ya ga dama ya shirya da ni. Shari'a ta Allah ce. Kuma dan adam duk wanda zai kawo maka wannan hujja, in kana iya na abu cewa ne ku ji tsoron Allah ka bari, sai kawa ne shari'a ta Allah ce. Ya Allah ga dama sai mu bari, shari'a ta Allah ce. Haka ne, gaskiya ne, shari'a ta Allah ce, ko ba haka ba? To yanzu ƙarshen ta zaka same shi yana hita yana neman kuɗi. To ai cikin abin da an ka kaddara ma akwai arzikin da zaka samu duniya. Duk arzikin da zaka ci duniya, da Allah yana huce ka. Duk ɗayan da zaka samu duniya suna huce ka. To amma kai zaman daga cikin gidanku kawai, ka bar hita. An cewa ne bi da kuɗi, ku ce a'a kaiwa ne, haba. Allah ya rubuta abin da zan ci. Ina zamani na abinci zai daka. Da Allah shi na yarda. Na cewa ne zaman ne ka abincin da Allah ya kaddara, wallahi wani abincin ka zai zo. Ya ce kai wanda ka diban mahaukaci. Ka ganin sai ya zame, ko ba haka ba? Sai ya zame. Ko kun zo misali a kai mutum amarya, duk yanda Allah ya kaddara za ku same su, ba kun same su. To a ce da Allah wani bar kusantar ta. Tauhidi muke so, tsintsa shi aiki. Duk yanda Allah ya kaddare ku samu, ya kun samu. Kar ku kusanci iyalinka. Allah shi na yarda. Saboda nan dama abin da yake so ne. Amma sai wajen shari'a, wani ka bari, wani shari'a ta Allah ce wani. Shari'a ta Allah ce, ita kama ku tai dai muna addu'a, ku tai muna addu'a. To koma ta kada kusance ta, za mu ma addu'a ka samu ɗaya. Ko ba haka ba? Abinci ma kar kusance shi, a kama abinci kar ka ci, za mu ma addu'a ka koshi. Ya ce an ɗaukai mahaukaci. Amma sai wajen shari'a shi bi Allah, sai ga yana kawo hujja. Ya ce haka Allah ya kaddare mu. Wannan ba ta yadda mutum wallahi, ba ta haɗce ka, abin da zai hashe ka, abin da Allah ya harce ka akai, ya harce ka na dan ka bauta mai, ka bauta mishi. Ya hana ma saƙon shi da kahirci da dukkanin fasikanci, ya hane ka ka hannu. Allah ka sa mu gane. To shine Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku. Allah ya ce wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu sai ka zan mai tsaro akan su ba. Wa ma anta alaihim biwakil. Allah ya ce ba kasance mai kula da su ba, kace dole ka tirsasa sai su yi ko sun bari. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
To lokaci ya riga yayi. Kusan daga cikin tsarin tafsirin mu duk ayar take da bayani dole sai an bayyana domin a fahimci abin da ayar take nuhi, a guje ma hadarin abin da take karantar da mu na hadari. To kuma wannan ayan ma tana da bayanai sosai yanda Allah ya hani masu imani su riƙa bacin wani abu wanda kafirai suke bauta ma, saboda wannan yana ɗaukar su suka yi bacin Ubangiji. Kaga wannan aya tana son bayani mai yawa. Wani lokaci ne yake zama ba a iya wannan da su? Duka kowane lokaci, ko kuma akwai lokacin da in kuna ganin kuna da ƙarhi za ku bayyana da kahircin abin da suke yi saboda kun samu iko akan su ko kaka? Kaga ayat tana da bayanai sosai. To kuma akwai sanarwar da za mu gudanar suwa da shike yau shine tafsiri na ƙarshe kuma sai cikin wata na Ramadan. Kuma tsarin tafsiran da suna na yadda mun ka san su. Tafsiri na dare kullun duk daren Ramadan. Tafsiri na dare wannan masallaci na Joka ne duk dare insha Allah. Kuma tun ina farko insha Allah za a fara. Kullum bayan isha'i ƙarfe 9 zuwa abin da lokaci ya baso. Sai tafsiri na sahi na mata, shi wannan tafsirin mata ne wanda ake can makaranta lise, madrasar tahfizul Qur'an, wanda ko bana dai tsari yana nan, wanda sun san makaranta suke tura iyalansu, ko wannan shekara insha Allah can za a gudanar da shi. Madrasar tahfizul Qur'an, makaranta ta mu ta can lise, ƙarfe 10 na sahi. Sai tafsiri na marece shi ma yanda an ka saba, gida Alhaji Amman Mushan Goro, tafsiri na marece ƙarfe 5 zuwa 6 insha Allah, yanda dai an ka saba gudanar da tafsirin insha Allah. Kuma gobe akwai karatu kuma da aka saba na abin nan na Bulugul Maram nan gida Amman Mushan Goro insha Allah. Shikenan nan sai hikiba da Juma'a. Na shikenan sanarwoyi ko? To. Eh? To sai ɓangaren neman taimako, shugaban kwamiti, akwai kayayyakin da muke da buƙata a canza, kayayyakin sauti da yawa suna da matsala. Hatta wayoyin da ake installation musamman wajen tafsirin mata, akwai ana da buƙatar abubuwa da yawa. Idan ku taimaka fi sabilillah, ko duk wanda ya sayi wani abu idan ga malam Sanisi ko abin nan Abdullahi mai nama ko Abba, amma wannan Abba, duk wanda kun gani cikin su insha Allah ina iya faɗa muku abubuwan da ake da buƙata. Tare ma mutum inda hali ya tayi so abin yahi, ko a taita da kai abin da ya dace ka sau, domin a ba da gudunmawa musamman cikin tafsirin nan na Ramadan, domin sauti ya kankama yanda ake so insha Allah. Eh, sun sani ai. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu, duk musulmi sun karga mu Allah ka sa sun huta, mu da mun ka saura Allah kyauta makoman mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Yau mu yi rishin babanmu, babban malamin mu, kakanmu, Malam Aminu, Allah ka gafarta mai, ka sa ya huta. Duk maluman mu na sunna, Allah da ka karɓi rayukansu, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu, Allah kyauta makoman mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.